Ita kissar sanya wato wannan kasida, akwai abin da ke nuna tabbatuwarta, ko da ba dukkan baitocin ba, wani sashi na baitocin sun tabbata cikin hadisai ingantattu. Sannan ita kanta kuma kissar tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sauran dangin Banu Hashim da abin nan a cikin Shi'ibi Abi Talib, tare da bayanin tafsilin me ya faru a ciki, galibi rawayoyin da'ifa ne. Amma hakikanin shin an sa musu wannan takunkumi, wannan gaske ne. Amma bin diddigin labaran cewa wani lokacin ma har mutum zai jika fata ya ci ko ya kaza, duk zaka samu ruwayoyi ne da'ifa masu abin nan. Tafasil na shigar da su ko shigar su cikin Shi'ibi Abi Talib, tafasil din ne muka ce da'ifa, amma asalin kissa warid fi sahih. Ina fata an fahimta. Sai mu dakata na abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya shafe mana. Tambaya biyu ce kawai a hannu. Tambaya ta farko, wannan ke cewa zai iya rantsuwa da ɗakin Allah? A ba shi halatta yin rantsuwa da ɗakin Allah, domin ɗakin Allah ba suna ne cikin sunayen Allah ɗin ko sifa cikin sifofinsa ba. Ana kuma rantsuwa ne kaɗai da suna cikin sunayen Allah ko sifa cikin siffofinsa. Kamar ka ce wallahi, kaga Allah suna ne cikin sunayen Allah, tallahi haka, an gane ko? Idan ka ce bi izzatillahi, ka rantse da sufa cikin sufofin Allah, don Ubangiji na da izza. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bi jalalillahi, an gane ko? To ana rantsuwa da suna cikin sunayen Allah ko sifa cikin sufofinsa. Abinda zaka ce kila ai za a ce kalamullahi, sai a ce kuma Baitullahi, rahmatullahi ko ni'matullahi, ha kuma naqatullahi. To ababen da ake jingina ma Allah iri biyu ne, ko abu ya zanto a ayan ne, ko kuma su zanto ma'ani. Duk abin da aka jingina ma Allah in ya zanto yana cikin ma'ani, ababai ne masu ma'ana, ba wai gangan jiki gare su da ake iya ganin su ba. Kamar zance a ce kalamullah, kamar rahama a ce rahmatullah, kamar ni'ima a ce ni'imatullah, kamar sam'ullah, kamar basarullah, kamar ilmullah. Dukkan abin da aka jingina ma Allah na ma'anoni, abin da ba gangan jiki gare shi ba, wannan ya zama min bab idafati sifa ila al-mawsuf, ya zama babi ne na jingina siffa zuwa ga mai ita. Kaga sam'ullahi, ji ɗin nan menene? Siffa ne cikin sifofin Allah. Rahmatullahi, rahama ɗin nan mece ce? Siffa ce cikin sifofin Allah. Haka kuma basarullahi, haka kalamullahi, haka izzatullahi. Ina fata an fahimta. Na manta banda ni'imatullahi, domin ni'ima abu ne ba sifa ne cikin sifofin Allah ba. Domin ɗa ni'ima ce, ruwan sama ko mece ce? Ni'ima ce. Ina fata an fahimta, ba koyaushe ne ke iya zama sifa ba. Wannan shine ake nufin idafatu sifa ila mawsuf. Wato duk abun da yake na ma'ana ne ya zama an jingina sifa ne zuwa ga mai ita. Wato wannan abin ya zama sifar Allah, tunda ko ya zama sifar Allah kana iya rantsuwa da shi. Amma duk abin da aka jingina ma Allah ya zanto a ayan ne, abu ne mai gangan jiki, kamar ɗaki Baitullahi, kamar taguwa naqatullahi, karmumun nan bayi ibadullahi ko Abdullahi. Wannan ya zama min bab idafatil makhluq ila khaliqihi, ya zama babi ne na jingina abin halitta zuwa gaba mahalittansa. Ina fata an fahimta. To irin wannan dangantakar kuma ta iya zamantowa idafatu tashrif, dan karramawa, idafatu kaza da sauransu.
Dan haka kenan duk abin da za a jingina ma Allah sai ka lura shin wannan abin ma'ana ce ko kuma gangan jiki ne. In abu ne mai gangan jiki kamar Baitullahi, Ka'aba kenan, kamar naqatullahi, taguwa kenan, kamar wani Abdullahi, an gane ko, sama'ullahi, ardullahi, to duk wannan ba a rantsuwa da su, domin su ba sifa ne cikin sifofin Allah ba, halitta ne cikin me halittun Allah. Amma duk abin da yake ma'ana ne ba gangan jiki gare shi ba, kamar ilimi, kamar ji, kamar gani, kamar zance, fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, to wannan sifa ne cikin sifofin Allah. Ina fatan ku fahimci wannan ka'ida ce amma da zaka gane abubuwa da dama da ita. Kamar an baka ma'auni ne ka je kai ta auna cikin duk abubuwa. Wannan kuma ya ce, shin dukan kabilun Larabawan da ke Makka Qurayshawa ne ko kuma akwai waɗansu kabilu? Hakika Makka kashi 90 zuwa abin da ya sama cikin ta duk Qurayshawa ne, amma akwai kaɗan daga cikin tsirarun kabilun da ba Qurayshawa ba, amma galibinsu sun zo ne daga wajen Makka suka zauna a Makka. An gane ku? Amma majority ɗin wanda ke cikin ta Qurayshawa ne. Duk da cewa mun karanta a baya su kansu Qurayshawan suna da me rassa a cikinsu, kamar yadda muka karanta a baya lokacin da muke cikin muƙaddimar wannan littafin kafin mu shiga cikin karatunsa kai tsaye. To waɗannan su ne tambayoyin kawai da suke da alaƙa da darasi. Akwai kuma sauran 'yan mintuna da ya kamata mu ciki don kaset ɗin ya cika. Wa alaikum salam.
Dangane da ainihin wannan hadisi da aka kawo a cikin Yusuf aka yi aka ce wannan tsohuwar Bani Isra'il. To
To ai kaga ba ta da alaƙa da wannan tambaya. Tafsirin suratu Yusuf kake tambaya. Wannan ai wurin tafsiri ya kamata ka rubuta shi.
Ai gurin tafsirin kuma sai da ana karanto ainihin tambayoyin da ni kuma yana da buƙata a ansa su.
Galibi tambayoyin da muke karantawa wajen tafsiri, cikin kowace tambaya 10 za ka samu 8 zuwa 9 suna da alaƙa da tafsiri. In ka ga mun ansa wata tambayar da ba ta da alaƙa da tafsiri, to tana da alaƙa da tauhidi ko aƙida. Wannan kan mukan tsaya gwargwadon hali mutum ya bayanin sa, saboda ƙarancin karantar da shi a cikin darussan, ƙarancin karantar da tauhidi. Galibi akan yi darasi na hadisi, akan yi darasi na tafsiri, akan yi darasi na fikihu, akan yi darussa. Amma darasin tauhid tsantsa tauhidi na Ahlus sunna yadda yake Qur'ani da hadisi yayi karanci. Ina fata an fahimta. Tunda muka sauke kitabut tauhid, Allah bai sa mun sake sa wani littafi na aqida ba. Na alaikum salam.
Ya lura da mai fito da 'ya'yansu domin Ka'aba suna fitowa wajen su walwala kafin lokacin ko kuwa ba su fitowa?
Suna fitowa mana, amma daga baya ne da aka ce an yi rubuta wannan takardar ta yarjejeniya a yanke alaka da su, shine ya zo yayi wannan abu. Kamar yadda na faɗa, sukan yi haka ne don saboda mutum idan yana so ya kururuta abu ya shelanta shi a san cewa ga wani mataki da zai ɗauka ko wata matsaya da ya ɗauka. Na'am.
Ana kamar yadda kai bayani abin da ya shafi tauhidi yanzu. To kwanakin baya wani ya faɗi maganar cewa wai kamar idan an ce yadullahi haka, kamar an ce Allah yana da hannu ko Allah yana da ido da dai sauran sifofi irin wannan. To wai sai ya kawo aya cewa wai ai Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Saboda haka kamar wai hannu, ido wai ya shafi kullu shay'in, saboda haka wai bai zai ce kamar
Abin da zaka ce gaba da wannan sai ka ce kullu shay'in ɗin da ake nufi mimma ya ta'assaru bil halak, cikin abin da halaka ɗin na iya tasiri a kansa. Ubangiji ta'ala halaka za ta yi tasiri a kansa? Duk abin da yake makhluk ake nufi, amma banda khaliq. Idan haka ne sai ya ce maka kullu nafsin za'iqatul maut, kai sai ka tambaye shi wannan nafsullahi ta shiga ciki. Gashi ko Allah ya ce da Annabi Musa zai ce da Allah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, inda ka anta sai mutum ya zo ya ɗauka kullu nafsin za'iqatul maut. To galibi masu son zuciya idan ba sa son su tabbatar da abu sai su yi masa tawili su kauce. To kuma duk abin da kai tawili kai ma za a iya maka tawili a sake zargo ka. To shi sa amma idan mutum ya tsaya daidai ya riga ya huta. Duk abin da yake kawo wai mutum ya rikice idan an ce Ubangiji ta Allah na da wata siffa cikin siffofinsa, abin mamaki kaga har malami yana Inkari rashin karatu ne a cikin littattafai na sunna. Idan mutum ya ɗauki Alkur'ani, ya ɗauki Sahihul Bukhari, ya ɗauki Sahih Muslim, har zuwa Muwatta na Imam Malik, zai tafi da su ya ƙulla alaƙa da auratayya tsakanin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, zai fahimci hakikanin meye musulunci. Amma da mutum ya ajiye su gefe guda ya kama waɗansu zantuka na waɗansu malamai da waɗansu bayanai waɗanda daga malaman Greek ko malaman mantiki, sai mutum ya zo ya rikici. Ka'ida mutum zai ɗauka guda ɗaya. Mun sha faɗa ga wanda muke darasin tauhid da su cewa zati da sifa suna da alaƙa da juna. Zati da sifa suna da alaƙa da juna. Bayan da za a samu zati sai ya samu me? Ba yadda za a ce ga zatin da baya da sifa, ƙarya ne a duniya. Yanzu da mu da dukkan waɗanda suke yan bida'a mun yadda Ubangiji ta'ala yana da zati. To amma mu ba muna da zati ba? Kasancewar muna da zati sai ya sa muke tabbatarwa da Allah, dan kar mu ce yana da zati ya zanto mun kamanta shi da kanmu. Ai mun san zatinsa ya sha bamban da me? To haka sifofinsa ma sun sha bamban da me? Sifofin. Ba yadda za a samu zatin da baya da sifa. Yanzu wannan littafin zati yana da sifa. Daga cikin siffofinsa launinsa menene? Bulu ne. Takaddunsa menene? Rubutunsa fa manya ne ko ƙanana? Tsaka-tsakiya ne. Don manya ai ba su kai wannan girma ba. Tsaka-tsakiya ne rubutunsa. Duk wannan menene? Kuma yanzu inda a ce akwai sikeli za mu ɗora nauyinsa, zai ba mu ko da gram nawa ne. To duk wannan menene? Sifofi. Sifofi. Haka idan ka ɗauki kwaba ɗin nan ta glass, zati ne mai ƙunshe da mai sifa. Na farko dai ga sifa ta kasancewarsa kore, ga sifa ta nauyi ɗin, ga sifa ta kasancewar babba ko ƙarami, ga sifa ta kasancewar sinadarin da aka yi, shin roba ce ko ƙarfe ne, ko ƙarfe ne da roba, ko roba ce da fata. Duk wannan menene? Sifofi ne. Ba wani zati a duniya da babu sifa. Duk masu hankali sun yarda da wannan, ko da mutum ba musulmi ba ne ba. To amma yan bid'a sai suka mayar da Allah gundugulan zatin da baya da sifa. To yanzu a duniya a hankali wa zai yarda da zati, ga wani zati da baya da sifa, muna so a kawo mana shi.
Fari ko baki ko ilimi.
Babu shi. Babu shi. Matsalar su inda suna bari a tattauna da kowa zai gane gaskiya. Kuma wannan rashin tattaunawar ita take hana ci gaban ilimi, amma tattauna ita take kawo bunƙasan ilimi. In za mu tattauna zan karu da kai, za ka karu da ni. In za mu tattauna. Sannan sauran jama'a kuma za su karu. Don za mu rinka musayar ra'ayi da canji na bincike. Abinda na binciko daban, wanda ka binciko daban, sai a gwara sai a gani wanne fi. Sai a gwara tsakanin da dalili da dalili, ba a ba hamata iska ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine maganar. Yanzu misali sai wani ya zo ya ce maka ai shi aqidar Abul Hasan al-Ash'ari yake bi. Sai ka tambaye shi waye Abul Hasan al-Ash'ari, yaushe aka haife shi, yaushe ya mutu, bai sani ba. Bai san yaushe aka haife shi, bai san a ina ya mutu ba, bai san suwaye malaman sa ba, bai san menene aqidar sa ba, amma shi ba Ash'ari. To ni sai na ce ni aqidar Sayyidina Abubakar Siddiq nake bi. Ko a tarihi tsakanin Abubakar da Abul Hasan al-Ash'ari wa riga zuwa? Waye rayu da Annabi? To kai sai ka ɗauki Abul Hasan al-Ash'ari, ko baka san shi ba in na tambaye ka tarihinsa. Ya mutu cikin karni na uku, shekara ta 260 da wani abu ya mutu. A shekara ta 220 da wani abu ya mutu. Na ji shekara 300 ne da ma da wani abu da 20 da wani abu ya mutu. To sai ka ɗauki aƙida, sai ka ce shi ka aƙida suka ke bi.
Kuma idan na ce da kai da wani littafi da wani littafi ya wallafa da hannunsa, kai ko baka da su a hannunka. Duk abin da zaka ce shine aqidan Ash'ari, abin da aka ruwaito ne cewa ya ce, ba abin da ya rubuta da hannunsa ba. Ni kuma zan ce maka ga Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin, littafin sa ne na hannunsa. Ga Al-Ibana an Usulid Diyana, littafin sa ne na hannunsa. Me zaka ce game da ababen da ke cikin wannan, wanda ya sabawa abin da ke cikin Jawharatul Tauhid ko Ummul Barahin ko wace ce wace ce da ake karantawa a matsayin ita ce aqidan Ash'ari? Isa ba abin da zai warware matsala sai karatu. Duk mai son addini ya ci gaba zai ce mutane su yi karatu, amma duk wanda ba son addini ya ci gaba zai kife mutane sai ya faɗa musu shi abin da ya ga dama shi kadai.
Ba shi.
To shi kuma ka'idar ilimi ba wani ruwa ne a randar gidan su wane ba, sai in sun ga dama su gutsurawa wane, in ba su ga dama ba wane ya zarsa. Abu ne wanda duk ya tashi neman shi zai samu. Yana daga cikin fallar ilimi akan sauran al'amura na duniya. Duk abin da ka tashi nema a duniya ba lalle ne ka samu ba, amma shi ilimi in ka nema za ka samu. Dan kasuwa sai je kasuwa so 100, yayi kwana 10, yayi wata ɗaya na zuwa kasuwa, ba ma ya ci riba ba, kai ba ma ya mayar da kuɗi ba, ƙarshen ta hasara yake yi. Amma babu yanda za a yi ɗan makaranta ya ce ya je makaranta yau ya dawo haka nan a banza. Ko malami bai zo ba, in ya tsaya ya buɗe exercise ɗin sai karanta shafi ɗaya, ƙaruwa ya ko raguwa ya?
Ruwaye.
Bambancin ilimi da sauran kenan. To amma Najeriya kowa yana son ya yi magana, kuma ko da baya da abin faɗa. Kuma kowa yana son ya ce, kuma ko da bai cancanta ya ce ɗin ba. To shine ke wahalar da mu. A gaskiya karatu na aƙida yana da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba manyan malamai za ka ga suna caɓawa a ɓangaren abin da ya shafi aƙida, sai ka ga abubuwa masu muni ƙwarai da gaske. Yanzu ka duba yadda wannan mutumin da ake sa a rediyo kullum sai ya yi wa Allah ƙarya, ya wa manzon Allah ƙarya, amma kuma shi kenan an ƙyale shi. Waye Yusuf Ali ɗin nan?
Cikin magana.
Kullum aka sa sai ya wa Allah da manzansa ƙarya. Ko shakka ban yi yana wa Allah da manzansa ƙarya.
Tabbas. Tabbas. Kuma muna yi.
Kuma shi ba za ka ce ma ga wanda baya cin mutunci ba, don bai dan kamar da ya bayyana kansa a matsayin sufi ko ɗan Tijaniya yana cin mutuncinsu inda sun gane. Mutumin da ya ce ya yi mafarki da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce masa anta khalifati wa khairu minni, kai ne halifata kuma kafi ne. To dan Allah yanzu me matsayin yan tijaniyan da ba sa bin Yusuf Ali kenan?
Ba su da amfani.
Ka gani yanzu dan Allah wannan ba zagin su ba ne da cin mutuncin su. Kuma ka duba wata magana ta shirme da ya ta kwanan nan, wanda ya ce wai waɗansu malamai suna magana akan siyasa, ita kuma siyasa ta 'yan siyasa ce, su sun san Ƙur'ani da hadisi ne, su kuma 'yan siyasa sun san siyasa, saboda kowa da fagensa. Malamai kenan kasi magana akan siyasa. To kaga a nan gurin ya mayar da 'yan siyasa tsantsan arna da ba ruwansu da Ƙur'ani da hadisi. Sannan kuma ya tsire ta Ƙur'ani da hadisi da cewa bai yi magana akan siyasa ba. Ga wani abu a duniya wanda jama'a suna buƙatar su rayu, amma Ƙur'ani da hadisi bai ce komai akan shi. Inda ya san munin abin da ya faɗa, da kamata ya koma gida ya kuka.
Wallahi.
To amma kila zai faɗi wannan dan ya samu shiga wajen waɗanda in ya faɗa za su ji daɗi. To amma tun da jahili ne kaga shikenan sai aka tafi, kuma jahilai ke yawa magana suke magana suke yarda da zancen sa. In ba haka ba menene kalmar siyasa? Daga lafazin sasa fi'ili madi ne yasusu mudari, siyasa shine masdar. Da an ce sasa shugabanci, siyasa shugabanci kenan. To a musulunci ku tun daga gida ake shugabanci, ar-rijalu qawwamuna. Tsakanin kai da matarka waye shugaba?
Namiji.
Kai namijin, wal rijal alaihin daraja, da kai da ƴaƴanka waye shugaba?
Mai gida ne.
Ka gani. Za a zo sallan jam'i, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman dan ayi me? Ko sarki in yi riga limami takbiratul ihram yana da sallah?
Bai da ita.
Ko yi riga limami sallama yana da sallah?
Na ta rushe.
Da sarki da hakimi da gwamna da mataimakin gwamna da shugaban kasa da minista da kowaye, sai in liman ya yi ruku'i sannan ya yi, sai in ya sujada sannan ya yi, sai ya yi takbiratul ihram sannan ya yi. Duk wannan menene? Shugabanci. Ba wani ɓangare na rayuwa wanda shugabanci bai shiga ba cikin musulunci, wanda wannan kuma shine siyasa. To shi kuma shugabanci iri biyu ne, ko a gudanar da adalci a ciki ko a gudanar da zalunci.
Idan an gudanar da shugabanci kan zalunci, ko da mutum cikin gidansa ne tsakanin shi da matansa, to kaga a nan gurin ya zama siyasa irin ta zamani kenan wanda zalunci ya shiga ciki. Idan kuma mutum ya gudanar kan adalci fa, ya zama siyasa ta addini. Ko ya mutum ya kwatanta adalci, siyasa ta addini kenan. To sai ce su 'yan siyasar ba ruwansu da Qur'ani da hadisi, siyasa kaɗai suka sani. Su kuma malamai da suka san Qur'ani da hadisi babu ruwansu da siyasa. Kaga wannan wani kafirci kafirci ne wallahi kuwa. Wani dan arnanci arnanci ne da maguzanci ya ɗauko ya zo ya hada, amma kuma sai a faɗa a rediyo shikenan, sai a takabira sai a tafi. In ba haka ba, ababai da dama da shugabanni na siyasa suka yi a nan ƙasar waɗanda suka kwatanta adalci, yayin da yawa daga cikin malamai ba su yi ba. Sardauna da shugabanci mai bai tabbatar mana ba nan ƙasar da siyasa kuma ya kwatanta. Haka waɗansu 'yan siyasa ko na da ko na yanzu ta hanyar siyasa mai ba tabbatar ba. Ga shari'an nan da ake rigima, don me ya kawo ta? Ba siyasa ba ce ba. To kaga yanzu a fahimtarsa, in ma 'yan siyasa ɗin nan za su yi shari'a yanzu bai halatta ba, tunda su 'yan siyasa ne ba su san Qur'ani da hadisi ba. Abinda zancen sa yake nufi kenan. Kaga jahilci ne wannan. Allah ya rufa mana asiri. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa me fassara wannan ayar? Subhana rabbika, sarki sarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati. Idan an ce rabbil izza a nan ana nufin sahibul izza, mabucin izza, ita ce buwaya.
Kowa ɗaukar tashi ya kai kan
Salamun alal mursalin, alhamdulillah. Tunda kun tashi shikenan. Wala.